An Ummu Qais bint Mihsan al-Asdiyya annaha atat bi ibnin laha sagir. Wannan ta zo da ɗanta ƙarami wajen manzon Allah. Yaron lam ya akula ta'ama, baya cin abinci. Ta zo da shi ila Rasulillah, zuwa zababban bayi Muhammadin Rasulullah. Larabawa a lokacin Annabi ko ma duk sabon Annabi, da Larabawan da ajami, duk mutumin da yake da aka haifa mai yaro ƙarami sai yana ƙoƙarin ya kawo shi wajen manzon Allah dan albarkacin Annabi ya karɓe shi, ko kuma yaron ya ga Annabi, ko Annabi ya ga yaron, ko Annabi ya taɓa yaron. Rububin kawo yara ake wajen manzon Allah. Annabi mai raushin hankali, mai kyawun ɗabi'a, mai kyakkyawar ma'amala, mai kyakkyawan azanci, mai jan kowa jikinsa. Yaron da haka sai manzon Allah ya miƙa hannaye sai ya karɓe shi, sai ya rungume shi a jiki har ya dora shi akan cikin cikinsa. Sai ɗan yi jim, Annabi yakan musu addu'a. In yayi addu'a kuma sai ya mai da shi a wajen iyayensu, ya shafa kan wani, wani yi tofi, wani har kaga yana shafa kansa yana rere ta yara. Yaran na har sukan fitsari a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi uban kowa ne, baya kyara, baya kyama, baya tsangwama, yana tarowa, yana rarrashi, sannan kuma yana rereton wanda duk izo gare shi. Mai girma kenan, uban uba kuma uban ɗa, shine Rasulullahi. Ta zo da yaro wajen manzon Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa ajlasahu fi hijrihi, sai karɓi yaron ya zaunar da shi akan cinyarsa. Fa bala ala sawbihi, sai yaron ya fitsari akan tufafin Rasulullah. Fada abi ma'in, sai Annabi ya ce a kawo ruwa. Fa nadahahu ala thawbi, sai yayyafa akan tufafinsa. Walam yaghsilhu, bai wanke tufafin ba. Dan ƙara saka.